Ƙirƙirar sabbin masarautu, mutanen Kano ba za su lamunta ba, in ji Dr. Tijjani Naniya.
Allah sarki ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne ya
Wani fitaccen masanin tarihi a Jami'ar Bayero ta Kano, Dr. Tijjani Naniya, ya ce al'ummar jihar Kano ba za su amince da yunkurin da gwamnatin jihar ke yi na ƙoƙarin jefa masarautar Kano a cikin rugunsumin siyasa ba. Masanin ya yi wannan jawabin ne yayin mayar da martani akan ikirarin da aka ce gwamnatin jihar za ta yi na rage ƙarfin mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ta hanyar ƙirƙirar wasu masarautu guda huɗu, Ƙaraye, Bichi, Rano da Gaya.
Allah sarki ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne ya
Daily Nigerian ta rawaito cewa wasu na kusa da gwamnan sun ce akwai kullalliya tsakanin gwamna Abdullahi Ganduje da sarkin na Kano sakamakon ikirarin da aka yi na cewa sarkin ya goyi bayan ɗan takarar gwamnan PDP wato Abba K Yusuf a zaɓen da ya. Sai dai a wata hira da aka yi da Mr. Naniya a gidan Rediyon Freedom a ranar Talata da ta gabata, ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu 'yan siyasa ke yunkurin yin katsalandan cikin harkokin masarautar Kano. Ya ce yunkurin na ƙirƙirar sabbin masarautu a Kano ba abu ne mai kyau ba, kuma hakan zai sanya sauran ƙasashen duniya su mayar da Kano abin dariya. Ya ci gaba da cewa tarihi ya nuna cewa kimanin shekaru 800 da suka shuɗe, masarautar Rano, Gaya, Bichi da Ƙaraye sun amince da yi wa masarautar Kano biyayya bayan an ci su da yaƙi a wannan lokaci.
Allah sarki ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne ya
Tun wannan lokacin waɗannan masarautun suna ƙarƙashin masarautar Kano ne, haka zalika masarautar Kano ce ta naɗa sarakunan da suka mulki waɗannan masarautun. An zaɓi sarakunan ne daga cikin waɗanda suka yi jihadi a wannan lokacin. Tarihi ya nuna cewa masarautar Kano bata amince da katsalandan. An yi yunƙurin rage ƙarfin masarautar a 1980 da 1981, amma hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. Abin takaici ne yadda aka wofantar da kusan dukkan al'adunmu na gargajiya. Sarakunan gargajiyanmu su ne kaɗai abin da ya rage da 'yan siyasa ba su lalata ba. Ba za mu amince da hakan ba, ba za ta yiwu ba. Masarautar Kano ita ce abin da ya rage da muke alfahari da ita, saboda haka duk wani yunkuri da za a yi na kawo mata cikas ba zai yiwu ba, in ji Dr. Naniya. Tsohon kwamishina ya kuma ce bai ga dalilin ƙirƙirar masarautun ba, duba da cewa tsaffin masarautun ba su koka da cewa masarautar Kano na nuna musu wariya ko fin ƙarfi ba. Ya yi gargaɗin cewa yunkurin da wasu 'yan siyasa ke yi na kawo cikas ga masarautar Kano ba zai haifar da alheri ba.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje.